Bismillahir Rahmanir Rahim. Allon ƙaddara, kashi na 18. Hannu Ami ta saka tana goge hawayen da ya jiƙa mata fuska ta ce, Allah ya tabbatar da alkhairi ya ba su zaman lafiya. Allah ya sa Habibti ta kwantar da hankalinta karɓi auren malam, ka san halinta da kafiya. Ami ta faɗa cikin jin daɗi bayan ta yi godiya ga Allah da ya fitar da su halin da aka so a saka su bai kunyata su ba. Insha Allah za ta zauna lafiya kamar kowace mace, ke dai ki ci gaba da yi mata addu'a. Cewar Baba Malam. Insha Allah, cewar Ammi kafin ta miƙe ta fice. Ta je ta sami ƴan uwanta su Gwaggo Zuwaira da matar Malam Sani yayin su Ammi da Anta Ade. Nan take sanar da su sauyin da aka samu. Guda Anta Ade ta saki cikin farin ciki ta ce, ai wannan ba abun baƙin ciki ba ne yaya. Ai abun farin ciki ne, ƴan baƙin ciki sai dai su mutu. Yarinya dai Allah ya ƙara ɗaukaka ta, abin da ba a son gani fiye da shi ake gani. Kai alhamdulillahi, Allah na gode maka. Bari in maza in kai wa Habiba labarin nan kar a riga ni. Anta Ade ta faɗa cikin farin ciki, tana ficewa ba tare da ta bi kiran da Ammi take tai mata ba. Sashen Habiba ta nufa inda ta tarar an wuce da ita asibiti ba lafiya. Hajja kuwa da yake ta san komai bata nuna wa kowa komai ba. Da ta ƙara ƙarfafawa Alhaji Babba gwiwa lokacin da ya je mata da maganar. Ita a wurinta abin farin ciki ne jikokinta mafi soyuwa a gare ta su kasance a ƙarshen kulawar juna, musamman ma Hamma da Hanan da ta kasance mai rauni. Don haka bikinta cike da farin ciki da tawagar da ta gayyato na tsofaffin unguwa da mutanen da ake gaisawa arziki da su. Dole bidirin da ake ni ban sani ba. Ina can ƙuryar Anti Mami rufe da bargo, zazzaɓi ya rufe ni. Dan tunda Anti Ada ta zo da safe ita da wata mata suka shirya suka wuce, nake kwance bana jin daɗi. Ko da Anisa ta ce za ta je ta faɗa wa Amma da lafiya hana ta nai. Na ce ciwon kai ne kawai, idan na ɗan kwanta na huta zai daina, kar ta ɗaga wa Ami hankali tana fama da mutane. Dole ta rabu da ni bayan ta matsa min na sha paracetamol da na ƙi, sai ta ce za ta faɗa wa Hamma Jabir ya zo ya min allura. Sunan shi kawai da ta ambata sai na je na kayan min da gaba. Don haka dole na amsa na sha ina hararta na koma na kwanta. Maganin da na sha ne ya sa zazzaɓin sauka. Don haka wani wahalallen bacci ya awon gaba da ni. Ina cikin baccin ne Anisa ta shigo da gudu tana kwala min kira. Kin tashi ne, don haka ta yi bargon da na dukunkune a jikinsa tana faɗin, tashi dan Allah ki ji wani abin arziki. Banza ne mata ina fuske bargona na koma na tsinci muryar tana faɗin, ke da Hamma Jabir ba aka ɗaura miki aure ba da Bilal ba. Jin abin da ta ce ne yasa ni wancan kalar da bargon, na miƙe zaune ina tsare ta da ido, alamar ban fahimci abin da take nufi ba. Ban fahimce ki ba ne, maimaita abin da kika faɗa yanzu. Na ƙara maganar zuciyata na wani irin zullo kamar za ta fito daga ƙirjina. Ke da Allah me abin wannan zaburar da kika yi? Ai abin farin ciki ne, kin ga shikenan kaya tsinke a bakin kaba, yarki za ta dawo hannunki cikin sauƙi ba batun zuwa kotu. Anisa ta faɗa cikin farin ciki take dan gaskiya ita ma tana cikin masu murna da wannan haɗin. Ani kin san me kike faɗa kuwa? Aure fa kika ce an ɗaura min da Hamma Jabir. Ni Hanan ɗin ni? Na faɗa still cikin son tabbatar da abin da ta faɗa. Kin ga mu je ki tambayi amma idan baki yarda ba. Ni ma yanzu nake ji a wurin Sababa Talatuwa suna faɗin an canza ango da Hamma Jabir aka ɗaura auren. Wajen haka ya samu mai sumewa yanzu haka an tafi da ita asibiti. Koma kawai ne na kwanta na kasa ƙara cewa komai. Koma kawai ne na kwanta na kasa ƙara cewa komai. Zuciyata ta shiga wani irin yanayi mai kama da tsoro da na kasa tantancewa. To me zai sa ɗaura min aure da Hamma Jabir? Bayan Alhaji Bilal na sani a matsayin wanda ya kawo kuɗin aure na aka kuma amince masa. Me ya faru da har aka samu wannan sauyin? Me ya kamata ne a halin da nake ciki yanzu? Waɗannan su ne tambayoyin da suke ta kai kawo a kaina da ya gama hargitsewa da ruɗan da na tsinci kaina a cikinsa. Kamar wacce aka tsikara sai na miƙe, na jawo wayata na shiga lalaban namba Alhaji Bilal. Na danna masa kira. Ringin take ta yi ba a ɗauka ba, har sai na masa kira sau uku kafin ya ɗauka. Da sallamarsa cikin sanyin muryarsa take sawa in ji ina tausayinsa. Da ƙyar na iya amsa sallamar da ya min. Ban bi ta kan gaisuwar ba sai na fara zubo masa tambayoyin da ke cikin bakina. Ina so in ji daga bakinka. Shin da gaske ne ka fasa aure na? Ba da kai aka ɗaura min aure yau ba? Idanunsa ya limshe yana gyara kwanciyarsa a saman gadonsa. Damuwar da yake ciki na sanin cewa an ɗaura mata aure da ɗan uwanta na ƙara ƙasar sauran ƙwarin gwiwarsa. Shikenan ya rasa ta a karo na biyu wanda ya fi ciwo a gare shi. Saboda shakuwar da suka yi da kuma ƙwallafa rai da ya yi ba kamar lokacin aurensa na farko ba da Nabil wanda babu wannan a tsakaninsu. Shi da ya san Allah ne ya jarabce shi da ƙaunarta ya kuma ƙaddara ba matarsa ba ce. Da haka ya ɗauki ƙaddara yake ƙoƙarin ganin ya haƙura da ita kamar yadda ya zame masa dole. Muryarta ce da ke fita cikin karyewa ta ƙara dawo da shi daga nisan da ya cikin tunani. Ka bani amsar abin da na tambaye ka da kuma dalilin da ya sa ka shigo rayuwata ka min wasa da ita. Na faɗa ina jin zafin abin har cikin zuciyata, kamar yadda kowace mace da aka ce an fasa aurenta a ranar ɗaurin auren ba tare da wani dalili ba za ta ji. A hankali ya buɗe bakinsa ya fara magana cikin sanyin murya ya ce, yi haƙuri Hanan, Allah ya sani na so ki matuƙar so, irin wanda ban taɓa yi wata ƴa mace ba irinsa. Amma sai dai duk yadda muka kai ga san abu, idan Allah ya ƙaddara ba rabon ba ne, to ba za mu taɓa mallaka. Hakan shine ya kasance a tsakaninmu, ba mu da rabon za mu zauna da juna. Kila babu alkhairi a zamanmu, shi sa Allah ya mana wannan sauyin. Da haka ina mai baki haƙuri tare da fatan Allah ya baki zaman lafiya mai ɗorewa a gidanki. Kuma ina neman alfarma a wurinki da ki taya ni da addu'a Allah ya min sauyi na alkhairi a cikin rayuwata nima.
Yana kammala faɗin haka ya kashe ya bani da waya a kunne, hawa yana malala a idona. A ƙarshe da kuka na fashe da shi, na kwanta a saman gado da tunanin yau kuma haka kaddara ta zo min, da kuma tsantsar tausayin Alhaji Bilal da ya mamaye zuciyata. Sai da na kuka sosai har kaina ya fara ciwo. Zazzabin da na samu ya sauka sai ƙara dawo min rijib. Dole Alisa ta je ta faɗa wa amma halin da nake ciki. Dota, zazzaɓi ne har yanzu? Na jiyo murya Anta Ade lokacin da take taɓa wuyana. Da ƙyar na iya buɗe idona da ya min nauyi sosai. Na kalli Anta Ade ina gyaɗa mata kai. Tashi mu gani. Ta faɗa tana kama ni, na tashi zaune. Toilet ta shiga ta haɗa min ruwa kafin ta fito ta taimaka min na cire kayana. Ta ce in shiga in wanka in fito za a zo a duba ni. Lokacin da na fito na samu anti tana jira na da hot tea ɗinta da ta haɗo min. Sai jollof ɗin spaghetti da ta zo min da ita ko zan iya ci. Maza zo ki zauna ki sa wani abu a cikin ki. Yarinya kwata kwata ba kya son cin abinci ko kaɗan? Ai yunwa ba za ta bar ki ki ware ba. Maza maza amshi nan in ba so ki in kai ki ɗakin mijin wuya duk ƙashi ba. Anti ta faɗa tana samun teacup ɗin a bakina. A hankali na riƙa shan tea ɗin har na shanye shi duka ina yatsa na fuska. Abincin da buɗe ta miƙo min na ɗauke kai. Duk yadda ta so da ni kasa ci ne, dole ta haƙura ta rabu da ni. Haka ta ban wasu kaya na saka ta fice tana faɗa wa Samha cewa kula da ita ina zuwa. Wasu wasu babbar magana ta zama babba, domin kuwa momi jiki ya rikice. An ce jinin ta ya mugun hawan da in dai bai sauka ba za a iya samun matsala. Dole aka yi mata allurar bacci don a samu zuciyarta har an samu sauƙi ko jinin nata zai ɗan ragu. To sai Amina take cikin damuwar halin da mahaifiyar take ciki. To sai Amina take cikin damuwar halin da mahaifiyar take ciki. Da haka tunda suka zo tana zaune kusa da ita tana carɓar kuka. Sai mami Sakina take zaune ita ma ta gama shan nata kukan. Zuciyarta cike da mugun nufi akan bayan Allah nan da babu abin da suka tsare musu. Tsabar saka kai a uku ne kawai. Ƙarar buɗe ƙofar da aka yi ne yasa ta ɗagowa ta zuba masa ido. Jabir ne sanye cikin ɗanyen shaddarsa da ta lashe kuɗaɗe masu yawa wurin siyarta sai maiƙo take yi. Simple ɗinki ne na matasa masu ji da kwalisa aka yi mata. Iya riga da wando ne babu shakwara a sama. Bai saka hula ba sai kuma kwantaccen baƙin gashinsa mai matuƙar burgewa a saman kansa da yake ta walwalin gyaran da ya sha. Wato wasu mutane suna da sa'a a rayuwa. A komai za ka ga kamar su suke zaɓa kansu irin rayuwar da suke so. Yanzu dai ga Hanan nan ta zama misali. Komai nata mai kyau ne da ya dace da ita. Tun da kan halittar jikinta, kyawun hali da farin jini wurin al'umma. Kalli wannan haɗaɗɗen mijin da ya haɗa kowane irin qualities na rayuwa da ake buƙata wurin miji. Har ma ya zarta, shi ma ya zama mallakinta ba tare ta sha wahalar komai ba ko damuwa akan haka. Duk irin yadda mahaifiyarta ta so ta ga ta ƙasar rayuwarta, Allah bai bata sa'a ba, ƙarshe ta ƙare a gadon asibiti rai a hannun Allah. Kuma babu abin da aka fasa na shagalin bikin da ta so lalatawa. Ita kuma ‘yar tata take ta fafutukar ta samu mata miji na nuna wa sa'a Allah bai nufa ba. Waɗannan abubuwan kaɗai sun ishe ta ɗaukar darasi a rayuwa. Ta kuma yi alƙawarin gyara rayuwarta da izinin Allah. Za kuma ta ci gaba da yi wa mahaifiyarta addu'a Allah ya gane da ita gaskiya ko ta huta wa rayuwarta. A jiya zuciya ta sauke tana ɗauke kanta da kallon da bata san lokacin ta tsare Jabir da shi ba. Ta faɗa dogon tunani har sai ta ji muryar abbanta yana kiran sunanta, ta zabura ta ɗauke kai. Cikin rawar murya ta shiga gaishe su, suka amsa mata da tambayar mai jiki. Da sauƙi, ta faɗa hawa yana zubawa daga idonta. Cikin nutsuwar da take ɗabi'arsa ce ya matsa ya duba jikin momi, ya daidaita ƙarin ruwan da ke jikinta kafin suka fice. A gaje yake sosai, hutu yake buƙata. Tunda aka gama ɗaurin auren suka wuce wurin walima da su ba malam suka shirya. Da aka tashi ma bai samu lokaci ba saboda mutanen da yake tare da su. Bai samu kansa ba har sai da aka kira shi an kawo momi asibiti. Haka ya sallami mutane ya taho duba ta. Sai da ya gama kafin ya nufi ofis ɗinsa ya yi alwalar sallar la'asar. Dawowarsa kenan ya haɗu da Abba shine suka dawo. Daga nan gida suka wuce tare da Abba saboda zai je duba jikin wacce rigimammiyar da aka ce ita ma ba lafiya. Tunda ya shiga motar ya zauna ya lumshe idanunsa, kansa na ta sarawa saboda gajiyar da ke ɗawainiya da shi. Bai buɗe ido ba sai da Fu'ad ya daidaita fakin ya fito ya buɗe wa Abba. A hankali shi ma ya buɗe idonsa ya zaro ƙafafuwansa ya fito fuskarsa a kame kamar koyaushe. Sashen mahaifiyarsa ya nufa kai tsaye ba tare da ya bi ta kan surutan mutanen da ke yi ƙasa-ƙasa ba. Na nuna shi da ake cewa ga angon Hanan ɗin fa ya zo. A babban living room ɗin Hajiya Mama ya same ta. Ita da dangin da suna ganin sa suka wani canza fuska irin an musu ba daidai ɗin nan ba. Bai bi ta kan kowa ba ya ƙarasa ya zauna kusa da ƙafafun mahaifiyarsa. Ya shiga gaishe ta cike da ladabi. Amsawa ta yi da tambayarsa hidima kafin ta ɗora da faɗin, Allah ya sa dai ka ci wani abu. Zan ci mama insha Allah. Ya ba ta amsa kafin ya juya fuskanci Hajiya Asabe da suka ji haushin shariyar da ya musu. Ya shiga gaishe su a jumlace. Eh, ka shigo kana mana muzurai tunda ka san abin da ka kulla. To dai tunda an ɗaura maka ita wannan ba za mu iya hanawa ba. Amma ya kan ba za mu ba wannan shedaniyar yarinyar riƙonta ba. Matsar kana son ƴarka ta da hannunka ko sai dai ka auri Fa'iza ƙanwar marigayya ta riƙe ƴar uwarta. Hajiya Asabe ta faɗa a fusace, sauran na goya mata baya. Kamar yadda Hajiya mata zata ne, Uffan bai ce musu ba, ya miƙe yana faɗa mata zai je duba Safiya ba ta jin daɗi. Subhanallah, me ya samu Hanan ɗin? Ta tambaya. Zazzaɓi ne aka ce mama. Ya ba ta amsa. Fatan samun lafiya ta yi mata. Ya fice ya ba su Hajiya Asabe cike da takaicin hakon da ya manna musu. Yoshi na ya ga wani lokacin ba su amsa tsakani da Allah. Ai dai tashi ce, shi yake da iko da kayansa.
Ya zuba musu ido ne kawai ya ga gudun ruwansu kafin lokacin da yake jira ya zo ya ga wanda zai hana shi ɗaukan 'yarsa. Anta Ade ya kira ya tambaye ta inda Hanan take, ta faɗa masa. Tana ɓangaren Daddy, don haka can ya nufa kai tsaye. A natsansa ya ƙarasa sashen, bakinsa ɗauke da sallama a saman labbansa. Sama ce da ta fito ɗaukar murwa ta amsa masa, da girmamawa ta shiga gaishe shi da kwarjininsa da ya mamaye ta, har tana kasa kallon fuskarsa da ta niyyar yin hakan a farko. Tana ciki Hanan ɗin, bismillah. Ta faɗa tana nuna masa hanyar bedroom da Hanan ɗin ke ciki. Kai kawai ya ɗaga mata bayan amsa gaisuwar da ta yi masa. Ya nufi ƙofar da zai kai shi inda take. A natsansa ya buɗe ƙofar ya shiga, bakinsa ɗauke da sallama. Yana ɗauke idanuwansa sai suka sauka akan fuskarta da ta lamshe ido kamar mai yin bacci. Anisa da ke zaune a gefe ta gaishe shi, tana miƙewa cike da taka tsantsan ta fice daga ɗakin ta nufi inda su Asiya suke ɗakin yaran mami suna shiryawa. A hankali zauna kusa sosai da ita, yana zuba kyakkyawar fuskar ta idanu. To sai gyaran ta sha ya amshe ta, sai sheƙi take tana wani glowing. Tsaftataccen hannunsa ya sa yana taɓa goshinta don jin temperature ɗinta, har yanzu jikin nata da zafi. Tun da ya shigo ɗakin azababban ƙamshi sai ya gama gauraye duka ƙofofin hanci na, musamman da muka samu kusanci da juna sosai. Jin da tafin hannunsa da suka sauka a saman goshina ya saka na motsa idanuwana da ke alimshi a hankali kafin na buɗe su baki ɗaya na zuba saman fuskarsa da ya ranƙwafo saman tawa. Ya jikin, me yake ji yanzu? Na ji natsatsiyar muryarsa ta sauka cikin kunne na. Fuska na kwaɓe zan masa kuka, ya saurin ɗora yatsan saman leɓɓa na ya ce, "Kar ki fara rigimar nan yanzu, kin ji? Ya jure. Yanzu faɗa min me damuwar." Ya faɗa yana ƙara narkar da idanunsa cikin nawa, inda suke wani maiƙo-maiƙon hawaye da na fara tarawa. Ni ma ban sani ba Hamma, sai nake jin kamar ina jin tsoro. Zuciyata ta kasa zama wuri ɗaya. Ka ji ma zazzaɓi nake ji kuma. Na ƙare magana a sakalce ina matsa hawaye. Tagumi kawai ya zabga yana kallon take kasara nutsuwarsa. Take neman zama masa da man kai tsakani da Allah bayan shi ma ba lafiya gare shi ba. To yanzu allura za a yi ko me? Ya tambaya na ƙoƙarin ɓoye murmushinsa gani ta miƙe zumbur tana zazzaro ido. Ƙwallon da idanuwa na hawaye na malalowa na ce, "Ni dai bana son allura dan Allah." Na faɗa ina ƙara maraicewa ko zai ji tausayi na. To na ji, amma sai kin ci abinci na baki magani ko kuma allura, sai ki zaɓi ɗaya. Fuska na kwaɓe don har ga Allah bana son ko ɗaya. Sai dai gara min hakan da dai a huda min jiki ana zaman lafiya. Wai sai ya ɗauka ya saka kiran Asiya. Tana ɗagawa ya ce, "Ki kawo min abinci mai sauƙin ci." Ya kashe waya ya ajiye yana zuba mata idanuwa yana kallon take ta shagwaɓe fuska. Tana ta mimi da baki alamar halin ne ya motsa. Bai bar ɗakin ba sai da ya bani abinci da kansa, ya bani magani. Ya sa na ɗan huta kaɗan kafin ya bari na kwanta. Ya rufe ni ya fice da gargaɗin banda rigima, idan ba haka ba zai zo yi min allura. Lubna ina sauke ajiyar zuciya da ta makale min tun a wuya bayan fitarsa. Sai na lumshe ido wani tsatsan barci ya ɗauke ni. Da haka aka gama yinin biki, kowa ya kama gabansa. Ya rage sai dangi kaɗai dan ba yau za a kai amarya ba sai bayan an gama gyara inda za ta zauna. Kuma ita ma ta ƙara samun nutsuwa cewar Alhaji Babba. Bai samu kansa ba sai bayan sallar isha'i ya wuce gida ba tare da ya koma gidansa ba. Wanka ya fara yi kafin ya shiga kicin ya ɗan samo kansa wani abu. Wanda tun breakfast ɗin safe da kafin ya fita bai ƙara sa cikinsa wani abu ba. Sai yanzu da haɗa tea da milk gaci ya kwanta cike da samun nutsuwar zuciya. Bacci mai daɗi ya awon gaba da shi bayan ya tura mata guntun saƙon message ɗin ya take. Fitowarsa kenan daga wanka yana shirin fita office. Gabaki ɗaya kwanakin da haka ke fama da kuncin zuciya. Saboda haka cikin rashin sukuni yake shirinsa cikin suit ɗinsa mai tsada. Aka buɗe ƙofa aka shigo. Kansa ya ɗaga ya sauke saman fuskarta da ta kwalliya sai sheƙi take. Kallo ɗaya ya mata ya mai da hankalinsa ga abin da yake yi. Cikin yaɓi da iya ta shiga takowa tana juya ɗan shafal-shafal ɗin jikinta kasancewa ta mara jiki ko kaɗan. Rungume shi tai lokacin da ta ƙaraso tana faɗin, "Wani ashe baka fita ba, good morning dear." Ta faɗa tana wani narkewa a jikinsa. Da ya iya danna kansa ya ce mata, "Morning." Baki ta taɓe ganin yana wani share ta. Kai ka gaji dai, aure ne ba za ka yi ba, da ni kaɗai za ka gama rayuwarka, don ko mutuwa ne sai na hana ka auren wata mace. Ta faɗa a ranta. I come to check on you ne dama. Bye, na wuce wurin aiki. Ta faɗa tana sumbatar goshinsa, ta gaba abinta ba tare da damuwa da irin kallon takaicin da ya bi ta da shi ba. Yana gama shiryawa ya fito ya samu yaransa a saman tebur suna breakfast. Da gudu Nur ta taso ta rungume shi tana masa surutu. Ɗaya bayan ɗaya ABC na rungumar su yana sumbatar goshinsu da tambaya yaya suke. Cike da farin ciki yaran suka breakfast da mahaifinsu. Kafin ya ɗauke su da kanshi ya kai su makaranta da alƙawarin zai kai su Shoprite da weekend. Duk da kasancewarsa namiji mai uzurori da yawa a gabansa, amma yaran sun fi samun lokacinsa fiye da mahaifiyarsu. A hanyarsa ta zuwa wurin aikinsa ne bayan ya ajiye yara a makaranta haɗe da Samha ƙawar Hanan. Tana tsaye a bakin hanya motar ta tsaya, tana neman abin hawan da zai ƙarasar da ita wurin aiki. Har zai wuce sai kuma ya fasa ya tsaya saboda duk abin da ya shafi Hanan yana girmama shi. Ko da kuwa bai aure ta ba. Kashe motar ya fito saboda ba da direba ya fito ba saboda ya samu kai yaran makaranta da kansa. Salama ya mata ta ɗago tana amsawa. Fuska ta saki sosai suka gaisa. Zuciya ta cike da tausayinsa saboda ita shaida ce akan irin soyayyar da ke wa Hanan.
Dai Allah bai kaddara auren su ba. Ta yi sauke ta yi mata, ba musu ta amsa ya buɗe mata ta shiga. Kamar wasa suna ɗan taɓa hira har ya sauke ta, ta masa godiya ya wuce nasa aikin. Bacci na sha sosai, ban iya tashi ba sai da magarib. Wanka na shiga na yi, sai na ga bako ya zo min. Duk da dai nan da kwana 2 dama nake sa ran ganin sa. Kaina na kintsa na fito na samu Anisa muka fice zuwa sashen mu. Dan na kewar Ami sosai. Diginin yau tun da safe da na je na gaishe ta ban sake ganin ta ba. Ita ma tana ta fama da jama'a, shi ta samu zuwa duba ni ba, sai an ta adalci ke ta kai kawon zuwa duba ni. A bedroom ɗinta na same ta, ta gama sallah tana zaune tana lazumi. Kusa da ita na je na zauna ina ɗora kaina a saman kafaɗarta na sauke ajiyar zuciya. Ya jikin Habibti? Ami ta tambaye ni cike da kulawa. Alhamdulillah, na bata amsa ina zamewa na kwanta a saman kafafunta. Kin ci abinci? Ta kuma tambaya ta. Eh Ammi. Na bata amsa ina limshe idona cikin samun nutsuwar jina a kusa da ita. Da wannan damar Amma ta yi amfani ta riƙa min nasiha mai ratsa jiki. Cikin tausassan murya da kwantar min da hankali. Cikin nasiha ne ta ce min ki kasance mai karɓar duk abin da Allah ya zaɓa miki a rayuwa. Insha Allah za ki kasance mai nasara. Matuƙar da zuciya ɗaya kika amshi abu, gode masa. Kar ki ga an ɗaura miki aure da wanda ba zaɓin ki ba, ki ce za ki jaya da zaɓin da Allah ya yi. Karɓa da hannu bibbiyu ki godiya ga Allah. Sannan ki dage da addu'a Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi. A kullum addu'a ta ita ce Allah ya baki miji na gari wanda zai riƙe ki tsakani da Allah ya kula da ke. Sai gashi Allah ya miki sauyi da ɗan uwanki. Kenan shine alkhairi a gare ki tunda shi muka roƙa ya ba mu. Ki sai ki iya bakin ƙoƙarin ki ganin kin kyautata masa, kuma ki riƙe amanar ƴan marainiyar da aka bar masa. Idan kika yi haka sakamakon ki na wurin Allah. A ƙarshe ina miki fatan alkhairi, ina kuma miki addu'ar Allah ya baki zaman lafiya ya tabbatar da farin ciki a rayuwarki. Ta ƙarasa magana cikin sanyin da jikinta yi na kewar tilin ƴarta da ta fara tun yanzu. Kuka sosai nake yi zuwa lokacin ina ƙara ƙanƙame Ammi. Maganganun da sun yi matuƙar sanya min jiki. Nan take ni ma tsoron rabuwa da ita ya mamaye ni, irin wanda ban ji ba a lokacin farko da za a kai ni gidan Yana Bel. Cikin kukan da ya ci ƙarfi na, na mata alƙawarin yin duk abin da ta ce min. Sai na kuka mai isa ta kafin a mata rarrashe ni na shiru ina ta sake ajiyar zuciya. A ranar da a ɗakin Amina kwana tare da ita, kamar wacce aka ce gobe za a kai ni kuma ba zan ƙara ganin ta ba. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ni ce taku Sa'a Isa.